Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Talata, 29 ga watan 5, shekara 2018, daidai da 13 ga watan Ramadana na shekara ta 1439. Za mu kawo mishkiloli irin na mata tun daga haihuwa har zuwa lokacin aurensu, kuma a inda za mu samu 'yansu mishkilolin irin na ɗaukar fansar aljanu ne ko waɗansu mutane.
Mace tun daga haihuwa har zuwa lokacin aurenta. Mun yi bayani a karatun da ya gabata, za mu yi bayani akan matsalolin mata a dunkule, a inda muka raba shi har kashi 14, da kuma abin da ya shafi cutocin mata shi kuma wajen zuwa 17, amma shi ma ba wai iyakacinsa kenan ba, mun yi dai hakan ne kafin mu ƙara. To saboda haka yanzu za mu ɗauki da ɗaiɗai da ɗaiɗai waɗannan 14 na farko. Na farko daga cinsa shine mishkilar mace daga lokacin shayar da ita har ya zuwa lokacin aurenta. Wannan mataki ko wannan lokaci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen mace, don ku shine wanda za a gina tushe na gina mace. Saboda haka mu muna yin magana ne yanzu akan wannan lokaci saboda muhimmancinsa ga mace, ko da yake da dama daga cikin mutane sun gafala da wannan lokaci na assasa mace, gina mace, saboda muhimmancin da za ta tunkara wato zuwa gaba. Da wajibi ne a kula da mace ta fuskoki. Na ɗaya, ta fuskar bambancinta tsakaninta da namiji. Na biyu, ta fuskar halittarta, ta fuskar tarbiyyarta, ta fuskar lafiyarta. Na biyar, a tarbiyyance ta tarbiyya irin wacce za ta bar gidansu ta koma tare da waɗansu mutanen baƙi waɗanda ba ta san su ba, ta samu waɗansu iyaye ba iyayenta ba, ta zauna da wani ba mahaifinta ba. Kuma tarbiyya wanda za ta zama uwar gida mai tarbiyya a gida, wacce za ta kafa kuma family, usra, ta kafa jama'a. Saboda haka abu na bakwai shine ta zama a yi mata tarbiyya da za ta zama ita ma mai tarbiyya ce nan gaba. Saboda waɗannan abubuwa guda bakwai su ne za mu yi magana, amma na ɓangaren ɗabi'arta ba mu yi magana a kansa ba, yiwa mu yi magana a kansa daban. To mun ce ta sha bamban da ɗan uwanta namiji ta fuskar wato halitta. Wannan abu ne a zahiri za ga cewa gaɓoɓin namiji da gaɓoɓin mace na zahiri da baɗini da dama sun sha bamban. Kuma haka ma wajen halayya, a gwada a gani mana, ita ba ta da iko ta kira namiji ya zo gunta ko ta tafi gurinsa ba shi ya kira ta ba. Dole sai in ya kira ta, wanda yake so da aure shi zai kira ta. Kuma har yanzu ba za ta je gunsa ba sai an samu sharuɗa guda biyu. Gashi dai ɗin ya kira ta, ba ta je dan kanta ba. Sannan kuma sai idan iyayenta sun mata izini, saboda faɗar Allah ta'ala, fanki hunna bi izinin ahlihinna, ku aurar da su matan da izinin iyayensu, da izinin iyalinsu. Da faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama, azzaniyatu allati tankihu nafsaha, mazinaciya ita ce take aurar da kanta. Saboda daga yanzu a fara ganewa bambancin namiji da mace. Ita komai duk inda ka ga mace wani ta tambaya ta je, duk inda ka ganta izini aka yi mata. Amma namiji duk inda ka gan shi da wuya ne ya kasance tambaya ya ko izini aka yi masa. To haka nan za a fahimci tun daga yanzu irin yadda bambancin yake. Amma shi namiji shi ne zai kira matar da zai aura, ya je gidansu su yi zance, ba sai ya nemi wani izini na iyayensa ba. Kuma zai yi zance da ita ba tare da jin wani abu ko ya yi wani laifi ba. Idan maganar nema ta yi ƙarfi, shine ko dai ya nemi umarnin iyayensa, ko kuma ya nemi shawararsu, ko kuma ma ya sanar da su kawai kai tsaye shi dai ya kashe su tambaye shi kawai ta wanne gari ce, ta wanne unguwa, Ya sunanta, yar waye.
ya ga wacce yake so,
Kuma yanzu lokaci yayi da manya za su shigo, saboda ganin wa'yansu abun ba zai iya da kansa ba, shine dole zai zo ya sanar da magabatansa. Daga yanzu an fara ganin bambanci tsakanin namiji da mace. To ta kuma ɓangaren halittar tata, lallai ne ya kasance iyaye su kula, musamman mata, da gaɓoɓin 'ya'yansu tun suna ƙanƙana, wato gaɓoɓin 'ya'yansu na haihuwa, gaɓoɓi na haihuwa, female reproductive system ko organs da turanci. Shin tun daga yanzu bayan gida, fitsari suna fitowa ta ƙofa wacce ya kasance aka saba, kuma sannan babu wahala, kuma har yanzu halittarsu cikakkiya ce, kuma dama haka take? Idan ya kasance aka yi kusan aurenta, wajibi ne ga iyaye mata su dai ƙara bincika ta don saboda su tabbatar da inganci da lafiyar wayannan gaɓoɓi, abin da ya shafi gabanta, abin da ya shafi ƙirjinta. Don saboda na ga waɗanda aka saki ba ɗaya ba biyu ba, kawai saboda ko dai ba mama a ƙirjin ko kuma sun yi ƙanƙanta, wanda abu ne fa kawai ƙanƙani wanda a sati ɗaya ma sai a iya magance wannan abu, amma aka shagala. Kuma sannan a bincika wayannan gaɓoɓin, shin kowace gaba tana yin aiki dangane da abin da aka halicce ta da shi, wato tana yin aikin da aka halicce ta saboda shi? Idan kunne ne, ya shi ita wannan yarinya tana ji, shin tana gani, tana zama, tana tsayawa, tana tafiya, tana magana, kanta yana tsayawa, tana fahimtar abubuwa, tana gane su? Wa'annan abubuwa da na lissafa, ko da yake a namiji ma ya yi tarayya a wajibi a riƙa kula da su, amma ita mace a nata in ta samu tangarɗa ɗaya daga ciki za ta shiga wata mummunar damuwa a rayuwarta. Amma shi namiji akwai sauƙi, za ta shiga damuwa a san da aka zo ana neman ta da aure, ko a san da ta yi aure ɗin, ko kuma rashin wannan, ko kuma rashin cikarsa ya hana ta mayin auren. Amma da an maza an yi bincike tun wuri, to sai a ga an magance abin. Rigakafi aka ce ya fi magani. Sai ka ga mace kyakkyawa ƙwarai da gaske, amma saboda wai ɗan yatsa kawai, idan wani tsautsayi ya sa ta rabu da ɗan yatsanta, ko aka haife ta ma babu shi, sai ka ga mutane suna noƙewa maza wajen aurenta, ɗan yatsa kawai. Ita kuma tana jin kunyar samari ko kunyar hatta mata ma su ga hannunta saboda babu ɗan yatsa. Wata kuma za ga kyakkyawa ɗin ce, amma saboda rashin ido ɗaya kawai aurenta ya gagara. Wata kuma za ga rashin ji ne, kamar kurma ce ko bebiya ce, sai ga mutane maza suna gudunta. Ballantana kuma a ce a wacce ya kasance ko hannunta ya sandare, ko hannu ɗaya ya shanye, ko kuma hannu ɗaya ya tsage, ko akwai wani ciwo a jiki, ko an yi operation a jiki, ko ba ta motsa yatsunta, wani abu makamancin wannan. Mun sha ganin irin waɗannan waɗanda aurensu ya gagara wai don saboda wannan ɗin, ko kuma wani abu da ya faru a hancinta da dai abubuwa makamantan waɗannan. Na ga da yawan gaske waɗanda za su zauna lokaci mai tsawo a gida ba su samu mijin aure ba saboda ɗaya da cikin irin waɗannan dalilai. In ku sun samu, sai dai su auri wanda bai dace ba. In gurguwa ce, a ce sai dai gurgu ya aure ta, idan makauniya ce sai makaho, idan kurma ce sai kurma. To amma inda namiji ne fa, sai ya gani namiji kurma summun bukumun, amma yana auren zankaɗeɗiyar mace, ba wata tawaya a gaba guda ɗaya a jikinta. Wasu ga makaho yana auren zankaɗeɗiyar mace lafiyayya, ga gurgu yana auren mai kafofi, amma namiji shi sai ka ga ba haka ba ne, sai ga shi ba haka ba ne. To saboda haka a ci gaba da bincike, shin tana fahimtar magana ba? Shin tana ganewa magana? Shin fasaharta tana yin daidai da shekarunta? Saboda haka muke yi wa iyaye nasiha da lalle lalle ya kasance suna kula da kowane irin canji tare da 'ya'yansu mata tun daga shekarar farko, su kula waɗannan abubuwa da muka faɗa. Lallai su tabbatar shin suna ji, suna gani, suna tafiya, suna zama. Don idan ya yaro ko yarinya ta kai wata 3, wata 4, za a koya mata zama. In an ga ta ƙi zama saboda kanta ne ya girma ko sama tana wulwul da kai, to a tabbatar akwai matsala. Kuma idan lokacin rarrafe tana rarrafe, idan lokacin tafiya tana tafiya, shin yaya kanta kan ne ya girma kamar yadda muka faɗa, ko kuma an samu wasu canje-canje a surar jikinta, duk a kula. Wani za gansu kansu ko fuskarsu ta canza kamar ba fuskar mutum ba, ko kuma a'a sun rame, ko kuma hannaye sun shanye, ko kafofi sun shanye. Irin waɗanda za gansu da yawan gaske iyaye sun zo suna kuka, waɗanda suka lura da wuri.
Amma a wajenmu a cikin abin da bai wuce sati 3 ba sai ga sun dawo simil, suna ji, suna gani, suna tafiya, suna zama, komai ya zama daidai. Wannan fa idan an zo ne fa a cikin lokaci a shekaru na farko. Amma idan abin yayi nisa to gaskiya ana samun wahala kafin yarinya ta koma daidai. Wataƙila ma wata har abada ba ta koma daidai ba. Idan ya kasance an zo abin da bai fi shekara 1 ko shekara 2 ba, to muna garanti duk waɗannan abubuwa za a daina su abin da bai fi sati uku. Amma daga shekara 2 har zuwa shekara 5 misali, to wannan wasu yakan kasance su koma daidai, wasu kuma za su koma daidai ba. Amma daga shekara 6 to abin yakan yi wahala ƙwarai da gaske, sai an yi sha'a ne da wata gabar ta koma daidai, wata kuma ta zauna kamar kan da take, ko wani halin ya koma daidai, wani halin kuma ya zauna har kan da yake. Wani lokacin ma sam sam sai dai abubuwan su zauna kamar kan da suke kawai gabaki ɗayansu. Saboda haka ya kamata iyaye su faɗaka da wannan, saboda yawa daga cikin iyaye ba sa fahimtar 'ya'yan nasu suna da matsala sai idan sun girma tukunna har sun shiga makaranta, sannan ne suke lura. Sanda yaro ya kasance baya fahimtar karatu, ko yaro ya zama baya son karatun, yana wasa. To alamu dai na wannan cuta ko matsala ta wannan lokaci na daga lokacin haihuwar yarinya zuwa aurenta, alamun da za a gane tana da matsala wanda da an gansu a ɗauki matakai na kawo ƙarshen su, shine yawan kuka da daddare, firgita a bacci, damuwa da mutsu-mutsu a bacci, kallon guri ɗaya a daɗe, dariya ko dai a haɗe da kallon. Tun yarinya tana kallon wani guri, tana kallon sama, tana kallon sama, ko tana kallon wani guri can wajen waje, a ga ta ƙyalƙyale da dariya, ko kuma ta ƙi kama nono kafin a yaye ta, ko kuma surar jiki ta riƙa cancanzawa, ko dai shanyewa kuma za mu magana, ko kuma a'a fuskar ta koma ba kaman fuskar mutane, ko kan ya zama ƙanƙani ne ko ya girma, wanda galibi girman kai din baya da cikin irin waɗannan. Shi ma wannan wata cuta ce daban, ana kiranta istisqai edema. Akwai na ka, akwai kuma na ciki, amma dai kankanta kai tana daga cikin irin wannan matsalar. Kuma ya kasance hankalinta wato bai kai shekarunta ba, shekarun ya girma hankalin. Mutsawa tana da shekaru kamar shekara 3 amma ba ta gane komai, ko kuma ya kasance ta kai shekara 5 amma fahimtar ta ɗan shekara 2. Ki zama tana son yin mu'amala da yara ƙannanta waɗanda ba su kai shekarunta ba, ba ta yin mu'amala da sa'anninta. Rashin tsayawa guri ɗaya da kuma fita daga gida, ba ta dawo ba sai an nemo ta. Yin kuka ba tare da dalili ba, yawo ya riƙa zuba. Mai yiwuwa ma za a ga tana cin waɗan komai ta samu ba tare da bambancewa ba. Wata ma ta yi in ta bayan gida ta ci, ko in ta yi fitsari ta sha. Dukan yara, a riƙa yawan kawo ƙara, ta daki wannan, ta daki wannan, ko yawan yin tsare ce an samu ta kaya ta tuɓe. Kasa jeranta magana, jeranta tunani, ta faɗi magana da za ka sake tambaya ta maimaita kuma sai ta faɗi wani abin kuma daban. Rashin fitar harafi daga bakinta dalla-dalla, sai dai kaman gura-gura hakan nan. Ta girma amma magana kaman ta yara. Mewa za ta fahimci magana ɗin wata a ce ɗauko kaza, ta ɗauko, yi kaza, amma kuma ta mayar ita ta faɗa ba za ta mayar da magana ɗin ba, ko ta ce to za ka cewa ta kai shekaru, ta isa aure, amma wanka ma wannan sai an mata, kwalliya sai an mata, tufan da ya dace sai an sa mata. Sannan kuma yawan shirme a maganar da za ta yi ko kuma a aikin da za ta yi. Ta faɗi magana a tambaye ta, ba dai za ta riƙe me aka yi jiya ta faɗa, ko ina kika je ta faɗa, ta manta, ko ta maimaita magana guda ɗaya kawai. A asibiti kuma a bincika ba a ga komai ba. To wannan ya nuna kenan na abin da ya shafi aljanu ne, abin da ya shafi sammu ne, abin da ya shafi hasada ne, abin da ya shafi maita. Saboda haka za mu gane wannan mushkila ta mace daga lokacin haihuwarta zuwa lokacin aurenta mushkila ce wacce ta kasance kashi biyu ce. Akwai wacce ta kasance gaɓoɓi ne, wata tangarɗa ake samu a ƙwaƙwalwa ko a wayansu gaɓoɓi da aka halicce ta wayanda suke a ciki. Waɗansu kuma zai kasance, to wannan shine muke kira malikuliya, wato da turanci kenan. Ta mutum ya kasance duk abin da yake yi kai na shekarunsa ba. Akwai kuma abin da ake cewa shafar aljanu. Wani wannan halin gabaki ɗayansa aljanu ne suke sakawa. Mai yiwuwa saboda ɗaukar fansa daga wajen uwar, saboda suna ganin wai ta cutar da su ko.
Ko dai ta taka ɗansu ya mutu, ko ya karye, ko ya gurgunce, su ce su ma sai sun rama ana, ko ta zuba musu ruwan zafi, ko ta zuba shara a kansu, ko ta yi fitsari a kansu, ko akan abincinsu, ko akan shimfiɗarsu. To wayannan abubuwa fa, in dai waɗannan ne, 'yan makonni ne suke gushewa a wajen wannan, za a samu ce babu su. Waɗanda suke da wahalar warkewa shine na ƙwaƙwalwa ɗin. Amma in dai za a yi maganin ya kasance ya yiwu, to sai dai ya kasance tare da mahaifiyar, ya kasance inda duk gaba ɗaya za a yi musu karatu, kuma shi aljan zai zo ya yi bayani da kansa, kuma sannan mu ba shi umarni ya tafi. Wani kuma maita ce, wani hasada ce, wani sammu ne, turuwa waɗanda za su yi wannan ɗin saboda ganin waɗansu ba sa son a samu haihuwar. Waɗansu shan matarsu aka yi cikin, suka yi ta ƙoƙarin kar a haihu, aka zo aka haihu, to za su yi ta bibiyar wannan ɗin cewa sai sun ga bayansa, za su yi ta bibiya wannan farin cikin da ɗan ya kawo cikin gidan sai ya koma wa iyayen baƙin ciki, za su yi duk yadda za su yi. To idan irin wannan ne, to mai sauƙi ne gusar da shi, dandanan yarinya za ta koma daidai, ta koma normal a cikin 'yan makonni kamar yadda faɗa a wajen. Amma abin da ya shafi na ƙwaƙwalwa na gaba, ana warkar da shi a asibiti, ana warkar da shi a waɗansu gurare, hatta a wajen namu, sai dai lallai yakan ɗauki lokaci. Kuma abin da lura da shi, ba ko waɗanne iyaye ne suke daurewa da al'alar irin wannan matsalar ba. An fara magani ɗaya, biyu, uku, sai a dangwara, sai a tafi wani, ɗaya, biyu, uku, sai a dangwara. Shi ko wannan cuta ce mai naci ƙwarai da gaske, ƙwarai, kuma mai muni, mai takaici. Ba sa ba sai ka zo ka zauna da yaron, gashi nan ya isa misali, amma ba yadda za ka yi da shi, shi ba ka kashe shi ba, shi ba ka kore shi ba, kuma shi gashi mewa ya hana ka tafiyar da harkokin kanka. In yaron nan ƙara yake, haka zai ta ƙaran nan har ya kwana yana ƙara, uwa ba za ki bacci ba. Idan yawace yawace yake, haka zai ta yawace, ya faɗa can, ya hau kan kuje, ya faɗo, ya je ya hau kan bishiya, ya je ya hau kan katanga, ya je ya hau kan, ana bi ana dawowa da shi, ana bi ana dawowa da shi, ba bacci. ‘Ya'yan mutane ya kwaɗe wannan, ya kwaɗe wancan, ya doki wancan, ai ta kawowa ƙara, ya wani rauni ma, ya karya wani, ya wani jini, a kawo ƙara makaranta, a rasa yadda za a yi da shi. Duka ba zai yi ba, zagi bai san ma me kake ba. To idan mutum ya yi haƙuri duk da haka, ne wa akwai wani zunubi wanda kai wa Allah subhanahu wataala, istighfarinka da ibadarka bai kai Allah ya gafarta maka ba. Haƙuri da irin waɗannan da Allah ta'ala ya ɗora maka, to sai ga ya zama sanadiyar shiga aljanna ka. Saboda haka muna jawo hankalin iyaye su riƙa haƙuri, Allah ne ya ɗora musu wannan. Saboda haka waɗansu mazajen mun sha ganin abubuwa na mamaki a jikin mata irin waɗanda suke da matsala irin ta halitta ɗin, abubuwan mamaki ƙwarai da gaske. Sirrin mutane ne, mai yiwa wata a aurar da ita, mijin daga baya ya gano irin waɗannan muhimman gaɓuɓuwan na aure da haihuwa, ya ga ba su cika ba, ko babu su, ko suna da naƙasa, ko ba su da kyau, ko sun yi girma, ko sun yi ƙanƙanta, ko ba za su biya muradi ba. Waɗanda suka yi auren fari kuma ya kasance masu tarbiyya ne, mazajen ba sa ganewa waɗansu canje-canje sai su shekara 5. Na ga waɗanda suka shekara 5 bai fahimci tana da matsala ba har sai da ya auri wata. To a san da ya kusance ta ne sai ya ji bambanci ƙwarai. Ya tambayi abokansa a wannan karo, suka tabbatar masa ai na wannan ɗin shine daidai, wancan ba a daidai take ba sam sam. Wanda ya zama sanadiyar rabuwarsu. Irin waɗannan ga sunan suna turuwa suna zuwa wajen mu, amma kuma abu yayi nisa. A magance irin wannan yana da wahala sosai bayan mace ta girma da wannan. Idan wani abu ne wanda ma za a iya gyara shi, za a iya gyara, ko wani operation ba wahala a yi. Amma yanzu kowace gaba ta yi tauri, ko ina ya yi da ƙarfi, sai ga cewa da akwai wahalar da za a gyara wannan.
Allah subhanahu wataala, muna roƙonka lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata da arziki, kuma ka samu jurewa akan dukkan jarrabawa da za ka yi mana. Kuma idan muka ci, ka cika mana alƙawarin da ka ɗauka na faranta rai da kuma ɗaukaka da gafara, innaka ala kulli shay'in. To yanzu duba da lokaci, ina ga aji ci gaban shirin a gobe insha Allahu, amma a yau nan za mu dakata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله.